Magoya bayansa da yake makafi ne, summun bukumun umyun ne fahum la yarji'un, ba sa ganewa, amma masu hankalin cikin su, su APC da shugabanninmu sun gane cewa huhun ma'ahu ne. Malam Aliyu, abin kunya yau a ce Kwankwaso wai shine zai zo yana suka Ƙofa, ko yana sukar Kawu Sumaila, ko yana sukar Kabiru Alhassan, wanda gani shi Kwankwaso fa gani yake yi shi ya fi ƙarfin kowa, ya fi kowa. Sai ga shi wa'annan 'yan ƙananan 'yan siyasa har da gaya Ƙofa magana, ka ji wai a siyasa wai kamar babba, wai da cewa wai in da iyaye, in ma kana da iyayen. Mutumin nan Ƙofa ɗin nan, mun san san da ka je ka ɗauko shi ka kawo shi jihar Kano, kai ka kawo shi siyasar jihar Kano. Yanzu idan sa ya buɗe, ya gane gaskiya, ya bijire maka. Ai yadda yake jin kansa da rububiya da ƙahariya, ai kalamai ne, kai ka san Kwankwaso ya yukar. Kuma bari in gaya maka, duk wanda ya bar Kwankwaso wallahi sai ya zama wani abu. Wallahi wannan kalaman sun bani mamaki matuƙa ƙwarai da gaske, kuma sun tsorata ni. Wato ashe duk Kwankwaso ba dan talaka yake ba. Duk Kwankwaso wannan ihun da yake arewa Tinubu bai yi aiki ba, arewa kaza, arewa kaza, Tinubu ba security, ba tsaro, ashe duk dan biyan bukatarsa yake yi, ba dan talaka ko dan arewa yake ba. Mutumin da ya fito ya gama wa'annan kalamai ga jam'iyyar APC da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, yake bata shi a arewa. Yau kwana-kwanan nan ya zo ya yi magana cewa Tinubu ya yi regulating arewa, baya komai ga arewa. Sai gashi yanzu ya fito yana cewa wai ba wai na ce ba zan shiga APC ba ne, ina son shiga APC. Kaga wannan kalmar wallahi abin tsoro ce. Wato ya nuna wa mutanensa cewa da muta al'ummar Najeriya mafita yake nema wa kansa. Business deal yake yi da jam'iyyar APC cewa ko ya razana ko ya intimidating ɗinsa a ce wai shi a arewa wani abu ne. Su APC da shugabanninmu sun gane cewa huhun ma'ahu ne. Na san yana zuwa ana yin maganganu da shi da irin wayannan kalaman cewa ku bani kaza a zo a yi bargaining, shikenan duk wayannan maganganun da nake, amma makafi magoya bayansa da yake makafi ne, summun bukumun umyun ne fahum la yarji'un, ba sa ganewa, amma masu hankalin cikin su kaga ai suna ganewa. Yana zuwa ya ce, ina zuwa Mala Aliyu, yana zuwa ya ce shine da arewa, ya manta wayancan kalaman da ya soki jam'iyyar APC da su a wata ɗaya ko a shekara ɗaya. Yana nufin abin da ya faɗa shikenan, da ya shigo an gyara kenan, ya biya bukatarsa, ko a bashi kuɗi ko a bashi mukamai, ko kuma a ce an karɓi jam'iyyar APC a Kano an bashi, shine biyan bukatarsa kawai kenan. Wayancan kalaman da yake ga 'yan arewa da talakawa, wato duk ƙarya ne kenan. Magana Kwankwaso magana biyan buƙatar kansa ce, ko magana kowa ya san shi ai baya bi sai dai
Ta yaya a baya aka ga wasu suna ta zawarcin sa, tunda har tsohon gwamna Ganduje an turo jihar Kano domin ya zo ya zawarcin sa ya koma cikin jam'iyyar APC na, amma ya ce baya buƙata, don haka ma shi yana nan daram a cikin jam'iyyar NNPP?
Magana ce ta yana rigima da Ganduje sai an ɗau structure jihar Kano an bashi, ko ba za a bashi ba, saboda abin da yasa zalunci zai zo da shi, kuma Allah baya barin zalunci. Shi sa Allah ya fara tona masa asiri tun yanzu, da bakinsa ya fito yake ikirarin wayannan maganganu. Kuma abin kunya, Malam Aliyu, abin kunya yau a ce Kwankwaso wai shine zai zo yana suka Ƙofa, ko yana sukar Kawu Sumaila, ko yana sukar Kabiru Alhassan, wanda gani shi Kwankwaso fa gani yake yi shi ya fi ƙarfin kowa, ya fi kowa. Sai ga shi wa'annan 'yan ƙananan 'yan siyasa har da gaya Ƙofa magana, ka ji wai a siyasa wai kamar babba, wai da cewa wai in da iyaye, in ma kana da iyayen. Mutumin nan Ƙofa ɗin nan, mun san san da ka je ka ɗauko shi ka kawo shi jihar Kano, kai ka kawo shi siyasar jihar Kano. Yanzu idan sa ya buɗe, ya gane gaskiya, ya bijire maka, shine kuma zaka fara dawowa da cin mutunci.
A ina ya ambaci sunan Kawu Sumaila da Rurum da shi kansa Ƙofa ɗin?
Ai kalaman da Kwankwaso ma ai kalamai ne na gazawa. Ai yadda yake jin kansa da rububiya da ƙahariya, ai kalamai ne, kai ka san Kwankwaso ya yukar. Abubuwan da suke faruwa, Aliyu, ai kaga daga su kansu 'yan jam'iyyar tasu ta NNPP, ai burinsu.
Musamman gwamnati da suka yi badakala ɗin nan, burinsu a dawo jam'iyyar APC. Watakila suna ganin nan ne tudun mun tsira, nan ne ba za a bincike su ba. To Kwankwaso, a yadda muke samun labari, akwai matsaltsalu da yake faruwa a jihar Kano tsakaninsa da gwamnatin da take jihar Kano. Wannan duk kalamai da yake tura musu fa, yana tura musu da sako ne, ba su ne da mulki ba, ba su ne da al'umma ba, shi kadai shi yake da al'umma. Gwamnatin jihar Kano ba ita take da al'umma, ko ba ita za ta yi deciding ga inda za ta koma, ba za ta ga inda ko ga inda za ta zauna ba.
Amma ina laifin Kwankwaso dan ya ce a matsayinsa na jagora duk wanda ya laifi komai tsayinsa zai iya hukunta shi ko kuma za a iya hukunta shi.
A su sai su tsaya ya hukunta su, amma su kawo da suka ga ba zai hukunta su ba, ko kuma ba su da yanci. Ita fa dan adam abin da yake so yanci, amma a maganar Kwankwaso ko Kwankwasiya babu yanci gaba ɗaya. Shi kuke bauta gaba ɗaya, shi ne yake ɗaukan credit ɗinku. Ba wanda ya isa yayi wani aiki da zai tafi kan kansa ko ya biya sai Kwankwaso shine zai taking credit ɗin. Kuma bari in gaya maka, duk wanda ya bar Kwankwaso wallahi sai ya zama wani abu. Shi Kwankwaso ba zai bari kai performing yanci ka ba, ko kuma ya bari kai demonstrating a hikimar da Allah ya yi maka ba.
Ka bayyana cewar tsakanin Kwankwaso da gwamnatin Kano akwai matsala. Wace irin matsala ce ku a matsayinku na 'yan jam'iyyar APC kuka hanga?
Gashi nan muna ta kai mu ba ta shafe mu ba da matsalar su da kanta matsalar. Ina dai haska mutane ne, hakika akwai lauje a cikin nati, haska mutane, amma ba ruwana da matsalar su da karta matsalar su, ba abin da ya shafe ni.